Da Aisha da Hafsa 'yan wuta ne kamin ka shiga addinin musulunci a wajensu. Shi yasa a du'a sanamai Quraishin, je karanta al-Khududul Arida, Khumaini yana daga cikin wayanda suka sa hannu akan du'a sanamai Quraishin. Addu'a ce a rinka karanta ta, wai ka ce Allahumma la'an sanamai Quraishan wa jibtaihuma wa dagitaihima wa ibnataihima. Allah ka tsine wa gumakan Laraba guda biyu da 'ya'yan su mata guda biyu, shine Abubakar da Umar da Aisha radiyallahu anha da Hafsa. Da labarin tambaye ku, Aisha matar Annabi ce ko ba matar Annabi bace? Da mu da 'yan Shi'a duk mun ittifaki akan wannan, ko mun yi saɓani? Hafsa matar manzon Allah ce ko ba matarsa bace? To dan Shi'a, idan ka zagi Hafsa ko ka zagi Aisha, ka zagi uwarka. Waye zaga? Waye zaga? Waye zaga? Amma fa in yana da imani, idan arna ne kuma ya sauka lafiya, domin Qur'ani ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. In dai kai mai imani ne, to sai ka fifita annabi akan kanka. Za ka iya mutuwa don kare annabi kamin ka zama mai imani, in ji Allah. Sai Allah ya ce wa azwajuhu, kuma matansa, matan shi shiwa. Sai Allah ya ce ummahatuhum, iyaye ne a wajen duk mai imani har kiyama ta tsaya. In dai kana da imani, uwarka ce. Dan Shi'a, ka zagi uwarka. Dan Shi'a, uwarka ce in kana da imani. In kuma kai arne ne, to ba uwarka bace. Ba menene ba? Yanzu idan ka je ka Iran, akwai wani kabari da suka yi, wai kabarin Abu Lu'lu'atal Majusi ne. Abu Lu'lu'atal Majusi, kabarin shi ne wai suka yi. Kun san Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar? Zuwa suke bakin kabarin suna kuka, suna mashi addu'a: Allahumma ghafir li Abi Lu'lu'ata, Allahumma arham Aba Lu'lu'ata, Allahumma hashurni yawmal qiyamati ma Abi Lu'lu'ata. Da ba tare da wa za ta daga matsiyaci. Wai Allah ka gafarta wa Abu Lu'lu, Allah ka jikan Abu Lu'lu'ata, Allah wai saboda ya biya musu buƙata shi ya kashe Sayyidina Umar, babban makiyinsu. Su zagi Sayyidina Abubakar da Umar, kuma su yi wa Abu Lu'lu'ata addu'a. Shi kuma arne ne original, ba majuse ne, bai taba kalmar shahada ko wa Allah sujada ba. Kuma wai suna cewa wai Allah ya tada su tare. Nace dama tare kuke, ko ba tare zai tada su ba? Tare zai tada mana.
Gaskiya ne.
Annabi ya tashi da sahabbansa, ko ku tashi da Abu Lu'lu'ata, an zauna lafiya. Mu wannan rabon mun yarda da shi, bamu da matsala. Shi yasa Iran har titi akwai Shari Abi Lu'lu'ata, har titi sun sa masa a cikin Iran. Saboda me? Saboda ya kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wace irin gaba ce wannan a zuciyar dan Shi'a? To matasa aka baza musu auren mutu'a, auren mutu'an kuma aka baza masa falala da lada, da shi ake yaudarar 'yan mata. Wanda ya zo ranar tashin alkiyama bai taɓa yin mutu'a ba, zai tafi ranar tashin alkiyama gabansa a daddatse, hancinsa a yanke. Amma in bai auren sunna ba, ba matsala. Sai suka faɗi wata magana da za su zagi annabi. Sai suka ce wa waladul mut'ati afdalu min waladi zawjati da'im. Ɗan da aka haifa ta hanyar auren mutu'a ya fi daraja wajen Allah fiye da wanda aka aura ta ɗan da aka haifa ta hanyar aure na dindindin ba na mutu'a ba. Ɗan mutu'a, ɗan zina ya fi wa? To Allah tambaye ku, annabi mutu'a aka haife shi? Ke nawa suke so su zaga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a ba su tsaya nan ba, suka ƙara nemo wani hadisin ƙarya, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya isa, ba annabi ya faɗa ba. Wai sai suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tamatta marratan, wanda ya auren mutu'a sau ɗaya, Kana darajatuhu ka darajatil Husain, darajarsa ta zama daidai da darajar Husaini jika manzan Allah. Wane ne Husaini? Ba wanda suke tikakka su ranar Ashura ba? To kai dai shi a sakarai da in kai aure kai zinan mutuwa sau ɗaya ka kamo shi, waye saka ka wahalar da kanka? Na je jihar Sokoto na samu akwai garuruwan da wai har zaman makoki aka yi, kwana 9 ana zaman makoki. Kawai aka shimfiɗa tabarmi, kawai gayu da baƙaƙen riguna sun taru, ga mata a tare, ana kawo dafa duka. Idan aka ci dafa duka ya ƙoshi, sai a ce to a fara. An shishirya, ya kowa ya saurara, za a fara. On your marks, ready, go, sai a fara. Idan rana ta daga aka kawo shinkafa da wake, a ce to a dakata haka a ci abinci. Idan an ci abinci an gama, a ce to an ba mutane lokaci kaza. Idan an gama kikimtsawa, to kowa kimtsaye, to za a ci gaba bayan ƙirga uku. Sai suka ce Annabi ya ce wa man tamatta marrataini, wanda ya auren mutu'a sau biyu, kanar darajatuhu ka darajatul Hasan, shi ya fi Husainin daraja, darajarsa ta kai ta Alhasan. Wa man tamatta salasa marrat, wai wanda ya auren mutu'a sau uku, kanar darajatuhu ka darajati Aliyin, shi darajarsa ta wuce ta Husaini, ta wuce ta Hasan, ta kai ta baban Husaini da Hasan din, shi da Sayyidina Aliyu. Wa man tamatta arba'a marrat, wanda ya auren mutu'a sau huɗu, kanar darajatuhu ka darajati, wa Annabi ya ce yanzu ni da shi darajar mu daidai. Idan kai zina sau huɗu ta mutu'a, darajar ka ta zama daidai da darajar Annabi Muhammadu. To tun da duk sanda aka yi zinar karuwa abin yake, to in ka kara kai sau biyar ba kenan ka wuce Annabi ko baka wuce Annabi ba? A addinin Shi'a mazinaci na iya wuce Annabi. Suka sake kawo wani hadisin ƙarya, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tamatta marratan umina min sakadil jabbar, duk wanda ya zina mutuwa sau ɗaya Allah bai ƙara fushi da shi. Wa man tamatta marratayn hushira ma al abrar, wanda ya auren mutuwa sau biyu kuma za a tara shi tare da al abrar ranar tashin alkiyama. Kusan su wane ne al abrar? Al abrar, Allah ran ma faɗa musu, innal abrar yashrabuna.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Menene kafura?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Zina mutuwa suka yi?
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Yan auren mutuwa ne?
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Cewa suke ku zo mu mutuwa?
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
To dan Shi'a, ina Allah ya ambaci mutuwa a cikin al'abarar? To sai suka ce Annabi ya ce wa man tamatta salasa marrat, wanda ya zina mutuwa sau uku, wai zahamani fil jinan, idan Annabi zai shiga cikin aljanna to suna rige rige shi da Annabi, kafaɗa suna guga kafaɗa Annabi, ƙarshe dai su shiga tare. To in sau huɗu ba zai riga Annabi shiga ko ba zai riga Annabi shiga ba? Da wannan aka ɗebi hankalin matasa. Sannan 'yan Shi'a sun halatta luwaɗi da mace. Ya halatta ka sadu da matarka ta kashi a wajen 'yan Shi'a, ko matarka ko ba matarka ba. Shi yasa a Sakkwato sanda Allah ya tarotsa su, wata yarinya babansu bai sani ba, 'yan Shi'a guda biyu suka aure ta, matarsu su biyu, ɗaya na zina da ita, ɗaya na luwaɗi da ita. Sun lalata ta gaba ɗaya. Kuma duka sadakin da suka ba da wani ₦20. Da wannan suka kwashi matasa. To ya suka kwashi maluma? Sai suka gano maluma sun cika shegen son kuɗin tsiya. Sun cika me? Son kuɗi. Idan kana da kuɗi to aka rama kallahu in ba na Allah ba ne yanzu zaka same shi. Ƙarya nake? Ku tambayi 'yan siyasa ku ji. Limami za a samu aka kullo Ghana must go, wallahi sai a canja mai lissafi. Je zai gama muku waji sai ya dawo yana neman ya canja. To jama'a, Eh to, lamarin nan sai an bi a hankali sannu an duba shi, domin man fetur ɗin nan kun san dai ba a gefen mu yake ba, a can yake. Ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Don ƙasar ta zauna lafiya, shekara 4 kawai a ba shi ya ƙarisa mana, ƙarshen sai ya tafi. Yanzu da Allah ya bashi takardar sallama, ƙasar ta zauna lafiya ko ba ta zauna lafiya ba? Zaman lafiya a hannun man fetur yake ko a hannun Allah yake? Wa ke sa ƙasa ta zauna lafiya? To ya suka gane maluma san kuɗin tsiya ne da su, sai suka bullo, yan Shi'a suka bullo ta nan, sai suka kirkiro wani abu a cikin addinin su, sunan shi zakatul kumus, zakar kumusi. Dan Shi'a ko tsintuwa in ya tsinci naira 50,000, 10,000, 1/5 kenan na 50,000, sai ya kai wa shugabansu na Shi'a. Shi yasa ba masu tara kuɗi a duniya kamar malaman Shi'a. Tijjani a Samawi da ya je suka shaƙa masa kumusi, da Tijjaniya yake, Tijjaniya ma ya bari ya koma Shi'a, ya ce sun mahata daitu. Wai da ashe duk bai ma gane inda lissafin yake ba, sai yanzu ya fahimci bakin zara. Sannan ko sai shiga ta kaɗan Shi'a, idan ka samo zakar kumusi? Dan Shi'a ya ce a Ƙur'ani. Wai a ina? Ya ce Allah ya ce wa'lamu anna ma ganimtum.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima. In na ci riba a kasuwa ganima ce? Salary na aikin gwamnati ganima ce? To ya kai kumusi da aka ce ganima, kuma kumusi ta fito a dukiyar da jama'a ke samu? Sannan kumusin wa za a ba? Allah ya ce fa anna lillahi kumusahu, Allah za a ba. Dan shi ya ce to ai nan muke. Walin rasuli, a ba manzan Allah. Ya ce to ai kaga muke tare da ahlul baiti. Walizil qurba, ya ce yan uwan manzan Allah kenan, sune limaman mu. To mu tunda mu ne malamai mun mai da wannan. Yan Shi'a ke cin dukiyar mutane bil batil. Duk inda dan Shi'a yake, duk abin da ya samu sai ya kai 1/5, sai ya kai me? 1/5. Shi yasa yanzu suke yaudarar talakawa da wannan kuɗin da ake tarawa. A samu mata a bata jari, mata ka bata lafiya ta je asibiti, sai a ce a taimaka amma ka shigo Shi'a, bari mu kai ka wajen wakilin malam. Idan aka wasa maka malam, aka wasa maka, ya ce to nawa ne abin zai ci? 40,000. A ce to ku bashi 50,000. To daga nan da kawo sai ka ce to kaga malam ɗin nan fa dama an ce yayi kama da annabi, ban taba ganewa ba sai ranan tunda na karbo 50,000 ɗin nan, in na kalle shi sai in ka je wani baki tukururu a nan, wai shi da ya kama da annabi. Yanzu halitta shi a rubuta wai na karamomin shi. Yadda kuka fa littafin karamomin yan Tijjaniya, yanzu sun rubuta littafin tarihin shi da karamomin shi. Wallahi ina da littafin. Jirgin sama ya rikice a sararin samaniya, da ya haka sai jirgin ya koma lebur. Da wannan ake ta yaudarar 'ya'yan mutane, ana zuba su akan titi ana kashewa. Da Allah ya tashi sakawa 'ya'yan jama'a, sai Allah ya ce gidan sama a taba. Sai kuma gashi yana kuka, an kware ni, an cuce ni. To 'ya'yan mutane da aka kashe, me yasa baka yi kuka ba? Da idan an kashe 'ya'yan talakawa sai ya ce ai mu bakin ciki ma ba a kashe da yawa ba, mu da san samun mu ne da an tura, domin duk wanda suka mutu aljanna za su je, mun so a tura da yawa zuwa aljanna. To ya naka kuma ka kama kuka, su ba aljanna za su je ba? Yanzu an mai da wurin ya koma wurin bauta ko ba mai da shi ba? Mutanen Kaduna, wurin ya koma wurin bauta ko bai zama wurin bauta ba? Zage-zage, wurin ya zama wajen bauta ko ba bauta yake a wurin ba? Ka rinka bin media ka ga me ake posting, abin da ake a wurin. Kun san da me suke yaudarar jahilai da 'yan boko? Da shubuha. Wato dan Shi'a ya iya kirkiro shubuha. Shekaru can da suka wuce da yawa, postar Sarki Fahad ake rarrabawa, gashi nan da cross a wuya. Lokacin ba mu waye ba 'yan Najeriya, Ba mu san ana iya haɗa hoto da kwamfuta a sama cross ba. To ni an nuno hoto na ba da cross kawai ba, da gangan jikin 50 Cent da wannan hular tasa ta iskanci. An yi fasin ko ba a fasin ba? An nuno ni da kayan mai malfa ko ba a nuna ba? Wani iri shaidanci ne ba yi ba, amma lokacin ba mu sani ba. Da wannan suka yi ta yada farfaganda ya za su kulla gaba tsakanin al'ummar duniya da ƙasar Saudiya. Kun san me yasa 'yan Shi'a ke gaba da ƙasar Saudiya? Suna gaba da ita saboda ita ce gwamnatin da take ba aƙida da sunnar manzan Allah kariya. Banda wannan ba laifin. Idan ba haka ba, mu ɗauko Khumaini, mu ɗauko Sarki Fahad, mu sanya su a sikeli, wa ya taimaki addini? 'Yan Shi'a, ku gaya mana mai Khumaini yawa addini, banda murƙushe 'ya'yan mutane har 'yan shekara 4 bai bari ba. Wanda ya murƙushe 'yan shekara 4 zai bayar shekara 16, zai bayar 18, zai bayar 27. Ku yi mana bayani. Ku yi mana bayani 'yan Shi'a. Ku je Saudiya, ku je Saudiya ku ga hidimar da aka yi wa addini. Duk duniya ba inda aka ba addini kariya da tsaro da ilimin addini kamar ƙasa mai tsarki. Duk garin da ka je a Saudiya, ginin da ya fi kowane gini kyau a garin, in Allah ya da, masallaci ne. Kan Madina akwai gini mai kyan masallacin manzan Allah? Kan Makka akwai masallacin da ginin da ke da kyan ɗakin Ka'aba? Kan Riyadh akwai masallacin da ke kyan masallacin Riyadh? Babu shi. Saboda a kimanta sallah, a darajanta ta. Ina Ƙur'anin nan mai koren bango? Ina ake buga shi? Wa ya ɗau nauyin buga shi? Sarki Fahad. Akwai inda zaka shiga a duniya babu shi? Littattafan addini na koyar da ibada, akwai inda zaka shiga duniya ba yaɗa su ba? Jami'ar musulunci da ake ɗebo mutane ana koya musu addini, ba a san komai a wajensu. Ka koyi addini kawai ka je ka karanta suke buƙata, ba su so ka musu komai. Mutane dubu nawa suke ɗaukar nauyinsu? Je ka ga tausiyin haram, masallacin Madinan nan, Madina da Annabi ya mutu ya batta, sai da suka mai da ita cikin masallaci gaba ɗayansu. Makabartar Baki'a a bayan gari take. Karanta hadisin Aisha radiyallahu anha da manzo Allah ya tashi da tsakar dare zai tafi Baki'a yayi addu'a. Aisha radiyallahu anha tace na tashi da bishi, bai san ina bishi ba. Idan yayi sauri yayi sauri, tace sai na hada da gudu, sai ya dawo yana tafiya. Tace ni ma sai ya rage tafiya daga can, ina ta bin shi har sai da ya isa makabartar Baki'a, ya daga hannu yawa gawawwakin da ke cikin makabartar addu'a. Shi yasa ka ce Annabi ya fi uwa san ɗanta. Shi wanda aka binne a wurin, uwarsa na can na bacci, shi ya kasa bacci ya zo na yi wa ɗan addu'a. Ana tahiya ana gudu kamin a kai. Yanzu makabartar Baki'a ina take? A bakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan? Alhazai da ke zuwa aikin hajji, da haram na Makka da haram na Madina, duk ruwan da zaka sha ruwan Zamzam ne, kuma mai sanyi wanda aka tsaftace shi. Kuma kai kanka in zaka sha sau 10 da kofi 10 zaka sha, kofi 10 zaka lalata. Balle wani ya sha da kofin da wani ya sha da shi, domin kan cuta ta yadu. Wa ya ɗauki nauyin wannan? Amina kawai sun yi asibitin sha magani ka tafi sama da asibiti 100 domin a tausaya wa bayin Allah. Duk wayanda suka samu raunuka aikin hajji free ake ainihin jinyarsu, free of charge. Ɗaya daga cikin malumanmu bai da lafiya, an kai shi an je za a masa aiki, kuɗin da yawa ya kai wajen dala 12,000. Kuɗinsa ya yi kaɗan, dole ya dawo. Aka haɗa dala 12,000, sai ya je lokacin aikin hajji, sai aka kai shi asibiti. Ana kai shi asibiti sai aka ce kai fa, ce shi alhaji ne, ina fasfo ɗinsa? Ya kawo ya duba, aka ga biza ce ta umra. Ya ce na zo an ce sai na kawo dala 12,000. Dala 12,000 nan wajen miliyan 2.5 ne. Ya ce ga kuɗin na kawo su. Aka ce tun da ka shigo cikin tawaga alhazai kuma ka ci albarkar alhazai, yanzu fi sabilillahi za a yi ma, koma da gida kuɗinka.
Da suke so su je su yi a ƙasa mai tsarki, an takura. Duk ɗan bidiya bai san Saudiya, ba ɗan Shi'a kawai ba, duk ɗan bidiya, duk wanda ya kirkiro addinin da ba addinin Annabi Muhammadu ba, bai san Saudiya. Don in ka je can, can ne asali, sai ka yi addinin Annabi duk tsiyarka. Sai zai ka ji wannan tsohon aka tambaye shi, ya magana maulidi da kuke yi? Sai ce yayin zala jahilai ne, maulidin nan ko ina ana yin shi a duniya, ana yi a Ghana da Togo da Burkina Faso, ya ta ƙirga ƙasashe. Aka ce aka rama kalla kuna yi a Saudiya? Sai ya fusata ya ce ƙwarai muna yi, a cikin gidan daji muke shiga mu yi. Ban gane cikin gidan daji ba, can da me ba ku fito fili ba? Zama da yake ana masa sujada da rashin hankali ya ɗabe shi a cikin ɗakin Ka'aba, ba tattaro shi aka yi ba, kinkima shi aka yi, ana ɗagut kai haka aka tattaro shi aka waje da shi. Wannan yasa 'yan Shi'a kullun duniya da musu ya za su ɓata Saudiya idanun mutane. Kuma duk inda ɗan Shi'a yake, abin da zai maka na farko shine ɓata Saudiya. Ba Saudiya ce target ɗinsa ba, wato aƙida ce target ɗinsa. Sunnar Annabi ita yake gaba da ita. Na faɗa muku yadda 'yan Shi'a suka shirya ta'addanci a wannan aikin hajjin da aka yi a ƙasa mai tsarki. Wai da rashin kunya, bayan sun kammala ta'addanci, amma dai mun gode wa Allah, Allah ya saka mana, dan ba waɗanda suka mutu kamar 'yan Shi'a. Tunda su suka tinkaro inda mutane ke bi ana yin nan, suka ce su ba za su bi hanyar da ake komawa ba, dan suna so sai sun haddasa ta'addanci a mutu, suka ratso. Tunda mutanen da ke ratsowa sun fi su yawa, an tashi mutuwa dole su fi kowa mutuwa. Mutum nawa suka mutu a wurin? Sama da mutum 400. Haka ne? To 'yan Shi'a kuna ta farfaganda, sai a baku ku za ku rinka lura da Makka da aikin hajji. Tambayar da ke so dan Shi'a, me alaka ka da Ka'aba? Me alaka ka da masallacin Annabi? Me alaka ka da Makka da Madina? Kuna jin akwai dan Shi'an da ya yadda Makka da Madina gari ne mai tsarki? Kuna jin akwai dan Shi'an da ya yadda wai Makka da Madina wuri ne mai daraja? Babu wani dan Shi'a a duniya da ya yadda da Makka da Madina wuri ne mai daraja. Duk dan Shi'an da kaga ya je aikin haji, ba aikin haji ya kai shi ba. Abin da yake kai su aikin haji, farko dai yaɗa Shi'a domin su yi farfaganda, su yaudari jahilan da suka fito daga ƙasashe. Kuma wallahi akwai wanda ƙaninsa ɗan Shi'a ne, ƙanin yake gaya masa sun je aikin hajji, bayan sun dawo Amerika na ta barazana za ta auka wa Iran. Sai yake cewa to kaga yanzu za a je auka wa ƙasar taku. Sai yaron ya dariya ya ce yaya ka bar wannan magana, wannan aikin da hajjin da muka je, duk aikin hajjin da muka je sai an tara mu, an kawo maluma daga Iran su mana jawabi, an ce mana duk abin da muka ga yana faruwa tsakanin Amerika da Iran wasan kwaikwayo ne, drama ake dan a yaudari duniya, amma ƙarƙashin ƙasa da Isra'ila da Iran da Amerika uwarsu ɗaya ubansu ɗaya tare suke. Saboda haka amfanin aikin hajji a wajensu su mutanen su da ke ƙasashe su shigo su zo su haɗu da su, a yi mitin mitin, a wanke kwakwalensu, a sake ba su sabon kafirci su koma da shi. Abu na biyu, ya za su yaudari wasu su shigar da su addinin Shi'a. Abu na uku, yaɗa auren mutu'a a Saudiya. A nan an taɓa kama wasu 'yan Shi'a a Madina, sun kama wani hotel, sun ɗebo 'yan mata dakwale daga Iran an taho da su, suna hotel ɗin. Kawai da an zo haɗu da kai a ce ka taɓa ɗana mutu'a? Aka ce ai mutu'a sunna ce. Famastamta'atun bihi min hunna fa'atu hunna ujurahunna. Da an yaudare ka kace a to na gamsu, sai a ce in ka koma ƙasar ku za ka yi, in ka ce sai a ce to me yasa ba za ka fara daga nan ba? In ka ce na zan samu wacce zan fara, ce zo mu kai ka, sai kawai a kai ka hotel haɗa ka da dakwalwa Shi'a. Kawai shi kenan sai a miƙa maka riyal 10 a ce ba ta, in ka miƙa mata sai ku kulla ɗaki. Asirin su ya tono aka kama su. 'Yan matan da aka yi musu test sai aka samu babu wacce bata da cutar kanjamau. Ashe cutar kanjamau suke so su yada a duniya, domin aƙidar 'yan Shi'a mahadinsu na ƙarshe ba zai bayyana ba sai duniya ta lalace, ta'addanci da mace-mace da kashe-kashe da zubar da jini da zina da luwaɗi sai ya cika duniya kamin ya fito. Saboda haka akwai buƙata a yada fasati a duniya don ya bayyana da wuri. Ɗan Shi'a a ɗakin Ka'aba ba komai ne a wajen shi ba. Ba ɗan Shi'an da ke zuwa Saudiya saboda ɗakin Ka'aba.
Ba ɗan Shi'an da ke zuwa Saudiya saboda masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da ke kai su shine limamansu da ke binne a makabartar Baki'a da wasu wurare a Makka. Map suke da shi. Wallahi na taɓa samun map ɗin wannan makabartar ta Baki'a. An yi map ɗinta, duk inda wani fitaccen kabari yake an yi masa lamba. Ko wannan aikin da hajjin da ga suka so bacci, sai da muka shiga cikin Baki'ar muka bi wa'annan kaburburan. Map suke da shi. In ka shiga ba sai ka tambayi kowa ba, domin an jibge askar askar da jami'an tsaro da sojoji da bindigogi, ba kai saka iskanci a wurin ba. Saboda haka ba dama ka tambaya, sai a baka map daga waje. Idan ka duba da ka shigo tiriyan tiriyan za ka isa kabarin wanda ake so ka je wajen shi. Kuma idan ka je, shirka ce za ka yi aure. Wayannan kaburburan sun fi Ka'aba da masallacin Manzan Allah daraja a wajensu. Ɗan Shi'a bai ɗauki Ka'aba a matsayin komai ba. Shi yasa a Makka ma baka ganin su, sai a ina? Sai a Madina. In an zo Makka ka neme su ka rasa. A Madina kuma ana sallah, an yi sahu, ba za su je su yi sallah ba, za su zo bakin Baƙi a saitin daga waje an kulle, amma saitin kabarin limamansu suna kuka, ana kuka, ana addu'o'i na shirka. Ga bayin Allah suna sallah a masallaci, dan ba sallah ta kawo su ba. Sannan bari in tambaye ku, duk alhazan da suka yi shahada a wannan gwagwarmayar da aka yi da turmutsitsin da aka yi, a ina aka binne su? Alhazanmu na Najeriya da suka mutu a Saudiya, a ina aka binne su? Akwai alhajin da aka dawo da shi Najeriya? Me yasa muka ce a binne su can? Saboda mun yadda wurin yana da tsarki ko ba mu yadda yana da tsarki ba? Muna taya su murna ko ba ma taya su murna? Duk ƙasashen duniya gawawwakin su can aka binne su, amma banda na Shi'a. 'Yan Shi'a suka ce gawawwakin su wajen 460 ko wani abu mai kama da haka, ba su yadda a binne ɗaya a Makka ba, saboda ba su yadda da tsarkin wurin ba. A ba su gawawwakin su kai su Iran, can za su je su binne su. Kuma duk gawawwakin su tattara su suka tafi da su Iran. Ka'abar baka yadda tana da darajar da za a iya binne gawarka a harami na Makka ba, sai da ka ɗauke gawarka ka koma da ita garinku, sai kuma kake cewa yanzu wai a aikin haji wai a danka maka. Kenan an danka maka, za ka kai lokacin da aikin hajjin ba zai yiwu ba, buƙatar ka ta biya ko ba za ka yi ba? Kenan shegantaka ce ko ba shegantaka ba ce? Ko abin ban haushi, har ka samu wani sakarai a nan cikin garin Kaduna, ko yana rubutu a jarida, ƙasar Saudiya ba ta san abin da take ba, babu abin da ta yi, ba ta iya riƙe wannan lamari, dole. Ƙarya kake, mun gane kaɗan Shi'a ne. Ƙarya kake, mun gane kaɗan Shi'a ne. Ƙarya kake, mun gane ka baƙin ɗan Shi'a ne. Ko ba mu gushewa muna addu'a, muna la'anta kai ila yawmil qiyama. Bari karanta muku abu kaɗan daga darajar Karbala. Bari karanta muku wani abu kaɗan daga darajar Karbala a wajen 'yan Shi'a, ku gane cewa Karbala ta fi Ka'aba daraja a wajen ɗan Shi'a. Karbala ta fi me? Ta fi Ka'aba daraja a wajen ɗan Shi'a. Ga maganganu da 'yan Shi'a suka jinginawa ɗaya daga cikin limamansu, Albakir. Wallahi ƙarya suka masa. Wasu matsiyata ne suka rubuta rubutu suka jingina zuwa gare shi. Abin da suke faɗa, suke cewa annallaha, wai ya ce, wai shi Imam Bakir ne faɗa, ya ce annallaha khalaqa arda Karbala qabla al-Kaaba bi 24,000 am. Suka ce Allah ya halicci ƙasar Karbala kamin ya halicci ɗakin Ka'aba da shekara 44,000, abin da 24,000. Sai da Allah ya halicci Karbala da shekara 24,000 kamin ma Allah ya halicci ɗakin Ka'aba, domin ka gane Ka'aban nan ba komi ba ce. Su suke da Karbala. Yanzu da Allah bai faɗi wannan magana, ya san darajar ɗakin Ka'aba? Ya san kimar ɗakin Ka'aba? Ba nan ya tsaya ba, sai suka sake ruwaitowa, wai ya ce law anni haddathtukum bi ziyaratihi wa qadarihi lataraktumul hajj ra'san wa ma hajjal ka'abata ahad.
Wai ya ce da zan gaya muku falalar Karbala da darajarta da ladar da ake samu in an ziyarci Karbala, ya ce wallahi da nan take za ku daina aikin hajji, ba mai ƙara ɓata wa kansa lokaci ya tafi ɗakin Ka'aba aikin hajji, ba mai ƙara wannan. Mai faɗin wannan magana, da Allah bari in tambaye ku, shi ya fi kama da ya jefa wa alhazai bala'i, ko wanda yake lura da alhazan yana sama musu likitoci da magani da ruwa ya yarda da darajar ɗakin? Shi ba cewa yake yi, da zan ba ku labarin ladar Karbala da darajarta da falalar kai mata ziyara, ya ce da nan take ba ku ƙara ɓata kanku lokaci da sunan aikin hajji. Ya ce wa ma hajjal baita ahadun, ya ce da wallahi ba musulmin da zai ƙara zuwa Makka domin aikin hajji. Abin da ya sa kuke zuwa aikin hajji, kuke zuwa ɗakin Ka'aba, domin ba ku san falalar zuwa Karbala ba ne, dan ba ku san daraja da kimar Karbala ba ne, shi yasa kuke ɓata lokacin kuke zuwa aikin hajji. Da Allah wannan ya ƙara nunawa a ƙarar su ne 'yan ta'addan da suka haifar da matsala a Saudiya, ko ba su ba ne? Kuma kana gama wannan magana ka ce wa danka aikin hajji a hannunka, ni zan lura da ita domin ina tara mutane miliyan 20. Kaji makaryaci. A Karbala duk shekara a tashi lafiya, saboda haka Saudiya ba za ta iya ba, a danka min ni zan lura da ita. Kuma kana cewa Karbalar taka da mutane sun san darajar ta ba mai ƙara zuwa aikin hajji ya ɓata wa kansa lokaci. Ƙarya kake, mayaudari ne kai dan Shi'a. Wannan magana suna jingina ta zuwa ga Imam Bakir cewa shi ne faɗi wannan maganar. Ba da suka tsaya ba, sai suka ce wa qaddasaha fama zalat fi ilmi Allahi muqaddasa wa la tazalu kazalik hatta yaj'alaha Allah afdala maskanin wa manzilin yuskinu Allahu awliya'ahu fil janna. Suka ce ita Karbala Allah ya halicce ta, ya tsarkake ta, bata gushe ba, tana tsarkakakkiya cikin ilimin Allah, kuma ba za ta gushe ba haka har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki zai mai da ita ƙasa mafi daraja kuma wuri mafi daraja inda Allah zai zaunar da masoyansa a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ɗan Shi'a suka ce ba nan ne rauda ta aljanna ba, Karbala ce, ita ce za ta zama ƙasar aljanna da Allah zai saukar da 'yan aljanna a ranar tashin alkiyama. Ku saurara ku ji, ba nan matsiyatan suka tsaya ba, sai suka sake ɗauko wata magana suka jingina ta ga limamin su wanda ake cewa Zainul Abidin. Me suka ce? Sai suka ce wai shi wato Zainul Abidin ya ce wa annahu idza zalzala Allahu tabaraka wa ta'ala al-arda wa sayyaraha rufi'at kama hiya biturbatiha nauraniyatan safiya. Suka ce idan kiyama ta tsaye aka girgiza ƙasa, ita ƙasar Karbala haka Allah zai ɗauke ta zuwa sama, tana tsarkakakkiya, tana mai haske. Kaba ce za a bari ta ruguje saboda bata kai ta daraja ba. Yanzu wannan ya san darajar ɗakin Ka'aba. Ba nan suka tsaya ba, sai suka ƙara cewa ittakaza Allahu arda Karbala haraman aminan mubarakan qabla an yakhluqa Allahu samawati wal ard wa qabla an yattakhidha al-Ka'bata haraman aminan bi 24 am. Suka ce Allah ya riƙe Karbala a matsayin ita ce harami amintacce. Da Allah an ce harami amintacce ina ne? Karbala ko Makka? Ana ramma ba su aya. Inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Da Allah ya ce wa man dakalahu kana amina, Karbala ce ko Ka'aba? Watini wa zaitun.
والتين والزيتون وطور سينين.
Sai ce
وهذا البلد الأمين.
Da ya ce wa hazal baladil amin, Makka ce ko Karbala? Inna ma umirtu ana abuda rabba hadhihi albaldati allati harramaha.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Albaldatu allati harramaha, garin da Allah ya mai da shi haraman aminan a wannan aya da na karanta, Karbala ce ko Makka? Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakaddam min ardina aw lam numakkin lahum haraman aminan.
الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Aw lam numakkin lahum.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا، رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Da Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, Karbala ce ko Makka? Wa iz qala Ibrahim
يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, Karbala ce ko Makka? Kai dan Shi'a, Karbala ce ko Makka? Ba mu addu'ar Annabi Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Ya yi dan gari.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, addu'ar Annabi Ibrahim, Karbala Annabi Ibrahim yake magana ko Makka? Sake ba mu wata addu'a ta Annabi Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
A wannan aya ta suratu Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya ce ya addu'a baladan aminan, hazal balada aminan, Karbala ce ko Makka? To dan Shi'a da yake matsiyaci ne, wai sai ya ce wai duk wayannan ba Makka ba ce, wannan ƙaramin labari ce. Karbala ce Allah ya riƙa haraman aminan kamin ya halicci ɗakin Ka'aba da shekara 24,000. Yanzu wannan abokin gaban ɗakin Ka'aba, wanda bai san Ka'aba, bai san Makka, maƙiyin Ka'aba, maƙiyin Makka, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin Abubakar, maƙiyin Umar, maƙiyin Usman, maƙiyin Ali, maƙiyin Hafsa, wai wannan shine zai zo ya ce wai yanzu wai a danka masa aikin hajji a hannun shi. Wai kuma yan Shi'a wai suna yada wannan barmagandar, wai haka samu wani sakarar musulmi jahili wanda bai da karatu, wai yana to gaskiya ya kamata a duba wannan magana, in gaskiya ta zo ya kamata a faɗe ta. Ai wani ɗan sarki ne zai je jifa, sai aka tara kowa aka ce sai yayi ya gama. Matsiyata yan Shi'a suka fara yada kasan na bidiyo. Tunda muka tona wa kasan ɗin asiri, suna ɗan yada shi yanzu. Sun daina ko ba su daina ba? Me yasa suka daina? Yan Shi'a, me yasa kuka daina yada wannan ƙasar da kuke yadawa? Saboda Allah ya tona muku asiri. Ɗan sarkin Makka ne zai zo jifa yana tuka mota, wanda saboda shi aka tara duniya aka hana ta zuwa jifa saboda shi, amma kuma shi ne direba yana tuka mota da kansa. Sakare, ko Kabiru Gombe yana tuka mota? Ko Kabiru Gombe tuka shaki? Balle wanda wai za a tare saboda shi, kuma ba shi kadai ba, ya ɗauko wani tukururu wai yana tuko su, wai domin kai sakare ne, wai abu har ya kama hankalinka. Kai, ko shugabannin ƙasar Najeriya in sun je suna zuwa su jifa da talakawa? Ba a helicopter ake ɗaukar su daga sararin samaniya su je ba su je ba, ko a shiga da su ƙarƙashin ƙasa? Kuma da Allah ya tona matsiyata asiri, mai yin jifan sai gashi da rigarsa ta gida, kuma jifan ranar sallah. Ranar sallah akwai alhajin da zai yi jifa da kayansa? Da mai alhazai ke jifa? Da harami. Kai kana nan sakarai, baka san me ya faru ba. Ka zo ka tambaye mu, mu muna cikin wannan turmutsu sanda ake shi. Ga Malam Ibrahim kasuwar bacci.
Da shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau, da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, ina wurin. Ibrahim Kaso Bacci kana wurin, Alhaji Idris Lau kana wurin. Muna cikin wannan turmutsutsin, wuri ya cunkushe, matsiyata sun tinkaro sun hana mutane wucewa, wuri ya tsaya. Shugaba ya ce ko za mu juya? Na waiwaya baya, iya kallon kaɗan adam, na ce ba shugaba, da duk wanda ya juya sunan shi ya mutu. Ya ce ya za a? Ya ce to mu dogara ga Allah a ci gaba. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya ce mu rinka yin kabbara, Allah zai fidda mu. Muka fara kabbara, muna Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wallahi da mun yi kabbara sai kaga mun samu yadda za mu ƙara matsawa gaba. Haka Allah ya fidda mu, banda iyalanmu mata da suka jikkata aka kai su asibiti, dukkan mu Allah ya fidda mu lafiya kalau. Mu da muke ci abin ya faru, sai wani sakare yana nan Najeriya bai san me ake yi ba, wai abin yana faruwa, wai har ya fara rubutu a jarida, wai Saudiya ce ta janyo. Asirin yana tonuwa, sai ga shugaban ƙasar Iran ya yi jawabi a birnin Tehran, wai Saudiya tana iya bakin ƙoƙarinta, abin da ya faru ya fi ƙarfinta ne, saboda haka mutanen duniya su yi haƙuri. Matsiyaci, sai da ka kashe 'ya'yan jama'a ba su je ba su gani ba, ka ƙulla sharri, yanzu asirin ka ya tonu, sannan yanzu ne za ka zo ka yi ma gwamnatin Saudiya. A jarida, muna da jarida. To duk inda ɗan Shi'a yake haka yake. Munafukai ne mayaudara, munafukai ne mayaudara, duk inda suke haka suke. Kuma ku karanta tarihi, duk ta'addancin da aka yi a duniya 'yan Shi'a ne suka yi shi. Wai abin ban haushi, wai hada wannan tsohon. To in haka ne ai ba a kyauta ba, ya za a ce wani wai shine dan gata? Kai da ana kana can ana tura ka a mara kai baka san me yake faruwa ba. Saboda duk inda yan bidiya suke sun yi ittifaki kan gaba da Saudiya. Kai dan Shi'a, wani kace Sayyidina Abubakar kafiri ne, Sayyidina Umar kafiri ne, amma uwarka musulma ce. Da Allah bari in tambaye ka, da Alqur'ani mai girma ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai, ya yarda da mu'minan nan. Allah ya ce ya yarda da mu'minan nan. Kama an tambayi Allah, wasu mu'minai ne ka yarda da su? Allah ya ce iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suke maka mubaya ƙarƙashin bishiya a bai'atul ridwan. Duk wanda yawa annabi mubaya bai'atul ridwan, Allah ya kira shi da mumini. Wa ya kira shi da me? Laqad radiyallahu anil kafirin ya ce ko anil mu'minina? Kenan allazina yubayi'unaka tahta shajara kafirina ne ko mu'minina ne? Sayyidina Abubakar yana ciki ko baya ciki? To Allah ya ce mumini ne, kai ka ce kafiri ne. Sayyidina Umar yana ciki ko baya ciki? Allah ya ce mumini ne, kai kafiri ne, amma uwarka tana ciki, Khumaini na ciki, Dabarisi na ciki, Dusi na ciki, Ibnul Alqalami na shi wannan bakin da kuka ce yayi kama da annabi yana ciki, amma Abubakar yana ciki ko bai ciki? Umar yana ciki ko bai ciki? Yan aljanna ne ko ba yan aljanna ba ne? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Wayanda manzo Allah ya tafi da su yaƙin Badar, Allah ya ce wa inna fariqan, sai ya ce minal mu'minina. Kenan wayanda aka tafi da su yaƙin Badar mu'mina ne ko ba mu'mina ba ne? Abubakar na ciki ko baya ciki? Umar na ciki ko baya ciki? Kenan mu'mina ne ko ba mu'mina ba ne? Wa ya ce mu'mina ne? Kai dan Shi'a kana ciki, malamin ka na ciki, wancan bakin ya jajaye idanu yana ciki, kuma ne yana ciki, Kamnai yana ciki, suna ciki, suna ciki, suna ciki. Kai dan Shi'a, ga tambaya: wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah ya ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina, wayanda manzo Allah ya fitar da su.
Yaƙin Badar, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Su wane ne wayannan mu'minan? Abubakar na wurin ko bai nan? Umar yana wurin ko bai nan? Kai dan Shi'a, kuna wurin? To ya kace su kafirai ne amma kai ne mai imani? Kai dan Shi'a, bari in tambaye ka, da Qur'ani ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Kai, bari in tambaye ka, da aka ce kuntum Da aka ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafifiyar al'umma, sanda Allah ya saukar da ayar, su wane ne ke gaban manzon Allah da aka ce kuntum?
وتؤمنون بالله.
Su waye? Abubakar na nan ko bai nan? Umar na nan ko bai nan? Usman na nan ko bai nan? Aliyu na nan ko bai nan? Wancan arna yana nan? Wancan dan Shi'a yana nan? Kai alaran ma, asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Yawa.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
To kai su aljanna, kai su.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها
أبدا.
ذلك الفوز.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ku saurara ku ji 'yan aljanna, ku saurara ku ji 'yan aljanna. Duk wanda ya fado nan dan aljanna ne, wanda bai fado ba sai yadda Allah yi. Laqad radiyallahu abunna asabi wasabiquna alawwaluna. Allah ya ce ɗiban farko, marigayen farko waɗanda tun farar safiyar musulunci su suka fara karɓar shahada, kalmar shahada. Su kashi biyu ne, minal muhajirin, akwai muhajirun. Abubakar yana cikin muhajirun ko bai ciki? Umar na ciki ko bai ciki? Usman na ciki ko bai ciki? Aliyu na ciki ko bai ciki? Wal ansar, da sahabbai ansar. Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Su muhajirun wal ansar ba sa bi ihsan ba. Ko ce bi ihsan? Allah ya ba su garanti ba bi ihsan. Amma mu da muka biyo baya, wallazina taba'uhum, mu dole sai bi ihsan. Ka gane bambancin tsakaninka da sahabi. Su wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar ba a ta bi ihsan ba, amma yan baya wallazina taba'uhum akwai sharadi. Na sharadin bi ihsan. Allah ka sa muna cikin bi ihsan ne. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Wanda ya yadda da Allah, Allah ya yadda da shi, musulmi ne ko kafiri ne? Ba a nan aka tsaya ba. Wa adda lahum jannatin, Allah ya tanada musu aljannatayya tajari tahta hal anhar. Ko ina cewa ake tahtiha, da aka zo wajen manya manya ko sai aka tajari hal ansar anhar. Ka hada mu da Sayyidina Umar, shahidi ne. Ka hada mu da Sayyidina Usman, shahidi ne. Ka hada mu da Sayyidina Ali, shahidi ne. Kar ka hada mu da Kumairi, dan duniya ne, ba ma tare da shi ya Allah. Kai, mu dakata nan ko mu ƙara haskawa? A ci gaba da wazi. Kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah rama rabu da su, duk goraye ne masu Allahu akbar ɗin. Wato tun da bai da mata a gida, ai ta wazi hasabe, to nan za a tashi, tun da mu ba yin maulidi ba ne. Walau annahu fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sai aiki?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.